Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu, a makon da ya gabata ne muka kawo muku rahoton wasu matasa har su shida waɗanda suka shahara ɓangaren amfani da keke napep, sannan kuma su damfari al'umma wayoyin da suke amfani da shi. To a wannan karan kuma an sake kwatawa, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano sun sake cika hannu da wasu matasa su uku, Aminu Muhammad ɗan shekara 28 da kuma Abubakar Aminu ɗan shekaru 24, sai kuma Mujahid Muhammad ɗan shekaru 23. Waɗannan matasa sun shahara ne inda suke amfani da mashina masu kafa biyu, sannan kuma su yi wa al'umma fashi. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya jihar Kano, ga kuma yadda muka zanta da waɗannan matasa.
Suna Aminu Muhammad.
Na?
Aminu Muhammad.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 28.
A ina kake da zama?
A Sabon Titi.
To, a ga ka a Bompai. Gaskiya za ka gaya mana me kai aka kamo ka?
Eh, mun taho a titin Magon muka karɓi waya.
Ban gane ku karɓi waya ba.
Muka tara wani muka kwatan mai waya.
Da me kuka ci wayan?
Da makami.
Na wukan?
Ga ta nan.
Ta waye?
Tawa ce.
To ba mu labari, ka kai shekara nawa kana irin waɗannan abubuwan?
Wannan shine shekara ta ta farko da na fara wannan abu.
Da me kuke amfani abin hawa wajen fita wannan fashi na wayoyin mutane?
Da mashin ɗin.
Na'am?
Da mashin ɗin.
Wane irin mashin?
Mai ƙafa biyu.
To bayan nan wurin ina ne kuma kuke zuwa kuke yin fashi na waya ɗin? Wane wurare kuke zuwa?
A titin Magon ne kawai muka karɓa.
Sai ina kuma kuke zuwa?
Ba mu je ko ina ba daga nan.
Sunana Abubakar Aminu.
Shekaru?
Shekara ta 24.
Unguwa?
Ina zaune a unguwar Gaidadiga.
Me kai aka kamo ka?
Na yi ƙwacen waya.
A ina?
A nan titin Magon.
Da me aka yi amfani wajen ƙwacen waya?
Da wuƙa.
Da kai da akwai?
Da ni da Aminu da Mujahid.
Mujahid Muhammad.
Shekaru?
23.
Unguwa?
Na'iba.
To, ga ka a wajen 'yan sanda, me kuka yi?
Ƙwace muka yi aka kama mu.
Da me kuka yi ƙwacen?
Da wuƙa.
Wani abun hawa?
Babur ne mai ƙafa biyu.
Kai ya kuke da waɗannan?
Ni ranar kira na suka yi na tuƙa babur. Na faka sai suka anso. Mun tafi sai aka riƙe mu aka kama.
Ya kake da su waɗannan?
Ni wannan ban san shi ba, wannan na sani.
Wannan baka san shi ba, wancan ka sani. To shi wancan ɗin a ina ka san shi?
Wancan yana sai da ƙanƙara ne da azumi, ni ina siyarwa kwanar Gandu da shi Ɗorayi Ciranci. To in muka je gidan ƙanƙara na Sharaɗa aka sako mana a mashin, in muka zo kwanar Gandu da sai ajiye mun a wuce mai da shi, a nan muka haɗu da shi.
To ya aka yi aka shiga kuma harkar sata?
Wallahi Allah ranar tsautsayi ne nan.
Eh, a gaya mana a cikin kuwa ya kawo maganar a yi sata.
Shi asali yanzu taba yake siyarwa, sai ya kira ni ya ce in zo mu je 'Yan Kaba. In yi mana tuƙi za mu anso taba. To ya ce dai suna ƙwace mai taba in sun siyan mai, da muka je sai mai taba ya ƙi bari mu haɗu ya dinga walawala. Mun taho a mashin sai suka ga wani yana taɓa waya a babur. Sai suka ce mun tsaya, da na tsaya sai suka je suka anso.
Suwa kenan?
Wannan mutum.
Eh.
Sai suka je suka anso ta suka dawo suka hau, sai na murɗa babur mu.
To daga bisani mun ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya yi ƙarin bayani game da wannan nasara da suka samu inda suka damƙo waɗannan matasa su uku.
Waɗannan matasa da kuke gani, kamar yadda muka sanar da ku, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka wa lakabi da Dogon Aiki, ya ba da umarnin a tsaftace jihar Kano da duk ɓata gari. Wannan da kuke gani a suna ɗaya daga cikin wanda muka kama. A baya mun nuna muku nasarori da muka samu, musamman masu shiga gidajen mutane da shaguna suna sacen wayoyi, da kuma masu amfani da adaidaita sahu, wato suna sane na wayoyi, wanda mutane da yawa sun gane su. Yanzu haka ana ci gaba da bincike. Waɗannan kuma to wayannan fa 'yan fashi ne da makami. Su ba wai sane suke ba ko sata ba, abin ya fi ƙarfin nan. Su ne iyayen gidan wayancan, su fashi suke yi da makami. An kama su, an same su da wasu kayayyaki da suke fashin da shi, gashi nan kuna ganin su, makamai, wuƙaƙe ga su, sannan kuma har waya ma an samu a gunsu. Irin wannan yawancin matasa ba komai ne yake sa su wato faɗawa irin cikin wannan hali ba, sai mu'amala da abokantaka da ɓata gari. Hankali daga iyaye shine ya kamata kuna kula da irin yaran da 'ya'yanku suke mu'amala da su, wanda in ba kwa kula sai ku ga a ƙarshe suna faɗa irin waɗannan hannun ɓata gari. Ubangiji Allah ya kiyaye. Waɗannan da kuke gani fa laifin su fa babba ne, babban laifi ne, sunansa fashi da makami, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu.
To ai dama masu iya magana kan ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa sun gyaru, ana sa ran al'umman sun gyaru. Idan ko matasa suka ɓaci, lallai ana sa ran al'umma sun ɓaci. Da fatan matasa a duk inda suke za su zamanto nagari domin al'umma da ƙasar nan su alfahari da su. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.